Game da abin da yake faruwa a ƙasar Iran da kuma Isra'ila na wannan yaƙe-yaƙe da ake yi, wanda aka fara tun a jiya. Ina ta bibiyan comment ɗin mutane da ra'ayoyin mutane game da wannan lamari, wanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala, muke roƙo ya kaskantar da kafirci ya kuma ɗaukaka musulunci. A wannan mataki nakan ga ra'ayoyin mutane da yawa da kuma maganganu, musamman mu ɓangaren mu Ahlus sunna, menene matsayin mu game da wannan yaƙi da ake yi. Duk da wasu nakan ga sun yi comment da cewa kowa ya mun sani, ya sani mun saba da Shi'a akan abubuwa da dama, ko mu ce kusan duk wani abin da ya shafi addini za ga cewa akwai sabanin sunna da Shi'a. So amma duk da haka akwai abin da in ya faru wajibi ne ka za ka yi nazari ka kuma yi tunani a kai, sannan kuma ka bar wa Allah sauran al'amuran da baka fahimta ba. To amma dai kai dai abin da ya bayyana maka shine za ka yi hukunci da shi. Nahnu nahkumu biz-zawahir wallahu yatawalla sarair. Allah shi ya san abin da yake cikin sirri, amma mu muna iya hukunci ne da abin da ya bayyana mana. So a taƙaice, duk da wasu na ga suna cewa faɗan da ake tsakanin Iran da Isra'ila da munafinci ne kawai. Eh, kana iya faɗin haka, amma a zahirin abin da ya bayyana maka da shi za ka yi hukunci, sai abin da ya zo maka daga baya sai ka ɗora hukunci a kai. Ni dai yanzu a taƙaice, kamar yadda za mu iya dubawa a yau, fahimta ta game da abin da ya shafi wannan fada, ko da kuwa ba Shi'a ba ne, ko da kuwa Rasha ce take yakan Isra'ila, dole a matsayinka na mai kishin al'ummanka na musulmi da suke yankin Falasɗinu da irin cin kashin da ake masu, dole kai supporting ɗin Rasha ko kai supporting ɗin China. A ga wayannan ƙasashe ne wanda ba musulmi ba ne, kai ko masu bautan gumaka ne, ya zamanto cewa suna yakan Isra'ila a yau, to dole musulmin kirki ya murna, kuma dole ya musu fatan alkhairi sakamakon abubuwan da yake ganewa idansa. Saboda dama shi lamari Ubangiji na ɗaukan mataki ba dole ba ne sai ya zamanto cewa wai an samu mutanen kirki 100% sun ɗau mataki. A wani lokaci Allah ya kamar yadda Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Wani lokaci Allah yakan hada azzalimai biyu ma su fada, manyan su danne kanana, wanda yafi kowa iya zalunci sai ya danne wani, ko kuma Allah ya amfani da wasu ɓangare. Ba wai nuna fada tsakanin wasu bangarori guda biyu ba yake nuna gaskiyansu ko wani abu, a'a, wasu lokuta Allah yakan kawo jarabawa dan ya ɗau mataki wasu ko kuma al'amura makamantan wannan. Muna sanar da hadisin da Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah yakan taimaki wannan addini ko da da mutumin fasiki ne. To a taƙaice, in dai Allah zai iya taimakon wannan addini da fasikin mutum, kenan a sadda fasiki ya zo zai taimaki addini, ba kushe shi za mu ba, addu'a za mu masa Allah ta'ala ya karfafe sa ya sa da gaske kuma yake yi. To a nan dai abin da za mu yi addu'a a nan, wannan fada da ake tsakanin Isra'ila da Iran, muna fata abin ya zama da gaske Iran da gaske take yi, ba wai tana harbin iska ba ne. Duk da kasantuwan mun gani a aikace ta fara kai hare-hare da ba mu san ya abin zai dore ba. Mu dai a zahirin abin da muke gani cewa alheri ne a ce yau ga Iran tana faɗa da Isra'ila, duk da an sha cacan baki a baya, amma a karan farko yanzu ga shi faɗa ya kici mai tsakaninsu. To dama ko ba ma Iran ba da suke da'awan musulunci, ko tsakanin kafirai da kafirai, muna addu'a Allah ya gwara kansu, ya shagaltar da su da junansu. To kaga a nan ma ashe shagaltuwa da junansu da suka yi alheri ne gawa al'ummar musulmi. So a nan wajen na kira zuwa ga yan uwa cewa su fahimci abin da akan abin da ya bayyana musu, ba wai akan abin da suka gina akan zato ba. Domin kuwa yau Isra'ila ta bakanta wa dubbunan musulmai ko miliyoyin musulmai da ke duniya rai bisa abubuwan da aka yi a ƙasar Falastin. Yau kuma sai gashi tana kwasan kashinta ko kuma tana ganin barazana daga ƙasar wato ainihin Iran. To kaga a nan wajen dole duk mai jin haushin wancan abin da ya faru zai ji farin ciki kan wannan, ko da ko ba Iran ne ke yakanta ba, ko da ko wasu al'umma ce can daban suke yakanta wani ba su da alaka, ko da wa al'umma da suka ce ma babu Allah ne yau suke yakan Isra'ila. To ya wajaba duk musulmi ya ji daɗi a ransa. Abin da ya shafi dama aƙida, wannan abu ne wanda yake minus, ba mu da alaka da su ta fuskan aƙida, kuma har gobe wannan gabar da ke tsakaninmu da Shi'a game da aƙida har ila yau ta kuma sa'a Yana nan. Amma akan abin da ya shafi zamantakewa ta siyasar duniya a yau, dole ka tsaya ka zama mai nazari, ka zama mai thinking. Ba kuma ba ne zaka zo ka riƙa hukunci akai ko kuma ka gwama abubuwa gaba ɗaya tsakanin aƙida da siyasa. Siyasa yana da ɓangarensa daban, aƙida yana da ɓangarensa daban. Za ku iya dacewa da 'yan Shi'a akan siyasa, kamar yadda lokaci akan dace da hatta kafirai akan siyasa. A dace da wanda ba ku da alaƙa ta kusa, kamar wasu lokuta mukan dace da sufaye akan siyasa, amma aƙidan mu dai ba a dace ba. To shi ma haka wannan game da abin da ya shafi siyasar duniya, kuna iya dacewa da Shi'a a siyasa musamman ta duniya, amma aƙida kowa ya san ɓangarensa daban. To a wannan matakin nake ganin cewa duk wanda zai shiga cikin lamarin nan ko ya magana akai ya zama mai zurfin tunani da nazari. Ba wai kawai da abin da ka gansa ba ne ko abin da ka ji aka faɗa, a kai hukunci da abin da ka yi bincike akai da kuma abin da ka gani da idonka. So saboda haka mu za mu yi fatan ɗorewar yaƙi ya zamanto Allah ya sa yaƙi ya zama alkhairi ba ya zama sharri ga al'umma ba, shine fa da fatan mu. Dan idan yaƙin ta zamanto ta kici mai kuma ta zo ta fantsama, to kaga ana tsoron abin ya zo ya juye ya zama ko yaƙin duniya ta uku, wanda da dama al'umma mafi yawanci na duniya za su shiga cikin tashin hankali. Kuma kullum abin da muke fata shine zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan kuma mataki na gaba da zan kuma ja hankali na magana kai shine ƙasashen Ahlus Sunna, musamman irin ƙasar Saudiya, irin ƙasar Qatar da ire-iren su dai ƙasashe ne na Sunni. Ya fi kamata a ce su ne gaba-gaba wajen ɗaukar irin wannan matakan, duk da dai babu wani alaƙa ko wani abu da ya haɗa su da, duk da ita ma Iran ɗin abin da ya sa ta ɗauki mataki, dalili ne ya sa ta ɗauki mataki, ba wai don kai tsaye an taɓa Falasɗinawa ba ne, ita ma gaba ta samu. To za mu iya cewa ƙasashen Ahlus Sunna ba su samu gabar da za su yi fito na fito da Yahudu ba a wannan mataki, tunda abin ya zama siyasa ce, dole abubuwan sai ana yi ana nazari, in ba haka ba sai abin ya zo ya rincaɓe. Ba abubuwa ba ne wanda ake yin su da ka, ana yi ana thinking, ana yi kuma ana duba makoman mutanen da ba makamai a hannunsu kamar fararen hula, mata da yara. To a wannan matakin sai mu ce kaga a nan waje sai kai nazari. Amma za mu so a ce mu da muke Ahlus Sunna, tunda mun tabbatar, kowa ya tabbatar, hatta su shi an sun tabbatar da tafiyar sunna ita ce tafiya ta hakikanin saƙon da manzo Allah ya zo da shi, ba wai Shi'a ba. Duk da Shi'a yau su kusan sun ƙwace jihadin musulunci da baki, zai mu ce ba wai ta a baki dai haka ne muna ganin haka da yanzu kai shine karo na farko da maga Iran Shi'awa sun fara shagalta da makiya na waje bisa makiya na cikin gida. Kowa yadda ya san aƙidar Shi'a, sun fi shagaltuwa da 'yan uwansu musulmi Ahlus Sunna da suke sun fi yakan Ahlus Sunna fiye da Yahudawa. Da wannan karan sai mu ce yau ga Shi'a ta shagalta da makiyan waje sama da makiyan cikin gida. Kaga wannan wani sabon ci gaba ne. A yadda muka san Shi'a yadda ta gino a da shine ƙoƙarin raunata ƙasashen musulmi da ƙoƙarin rusa al'ummar musulmi, ya zamanto duk ƙasar da babu Shi'a tana ganin ta ne a matsayin ƙasar da take mara yanci ko kuma ƙasa ce wanda take ganin jinin ta ya halatta. To a wannan mataki sai mu ce siyasar duniya ta fara canza tunanin Iran, ta fara gane cewa fa babban damuwanta yanzu a duniya Yahudu ne, domin Yahudawa suna mana kallon bai ɗaya ne, ma'ana dukkaninmu musulmi ne, kuma suna mana kallon dukkaninmu za mu iya zama barazana gare su. Amma abin da na fi so shine a ce ya kamata a ce Ahlus Sunna su ne gaba-gaba wajen yaƙan Yahudu da Nasara, ba wai Iran ba, saboda kar wannan damar da Iran ta samu ya zama dalili ne na kuma yaɗa manufarta ta shi'anci da kuma ruguza aƙidar sunna da aka ginu a kai tun shekara da shekaru da ita ce asalin musulunci. Da wannan shine dama duk tsoro na kar wani ya rudu. Ba laifi ka goyi bayan Iran a dukkanin abubuwan da za ta yi wanda yake da alaka da siyasar duniya in ya dace da ra'ayinka ko kuma ya dace da abin da zai maslaha ga al'ummar musulmi. Amma me, kar ka yarda wannan ya ruɗe ka game da aƙidar su. Ko shakka babu, babu wanda ya isa ya zo ya ruɗe mu da duk wani abin da zai yi, inda ayyukan ƙwarai yana iya ruɗan mu wajen mu canza aƙidar mu, sai mu ce yau da mun wayi gari da dama mun zama kiristoci, saboda akwai ayyukan ƙwarai na kiristoci da ke jan ra'ayin musulmi domin ya ga cewa kaman tafiyar tasa gaskiya ne. Amma sai mu ce aikin mai kyau ne, amma aƙidar ba mai kyau ba ne. A nan sai mu ce Iran aikin ta yayi kyau, amma aƙidar ta har yanzu tana nan akan wato karkatacciyar tafiya. To shine abin da yasa nake so mutane su bambance, ko bambance tsakanin aƙida da kuma abin da ya shafi siyasa, saboda abin ya tafi yadda ya kamata. Haka nan duk masu kira masu zo a zo a yi haɗin kai.
Su ma su san wani irin kira za su yi game da haɗin kai, wace haɗin kai daga ciki. Haɗin kai game da mu zo mu haɗe mu daina sukan juna ko mu daina bayyana mummuna aƙida shi'a, ko kuma haɗin kai game da wata mas'ala da in ake so a cimmawa ko kuma a kawar. Amma wannan asalin abin da muke kai na sunna yanzu muna kira akai kuma muna kushi duk wanda baya kai. Wannan shine madan magana alaƙidan wala wal bara. To a taƙaice dai wannan dai shine sako na da fahimta ta da na ga mutane na ta tura saƙonni game da haka. Ko wannan shine insha Allah ta'ala. Muna da saƙonni da dama, za mu ga kuma yadda yaƙin zai kasance da yadda abin zai karkata, kuma za mu ci gaba da fitar da fahimtar mu da kuma abubuwan da abin yake nuni akai insha Allah ta'ala. Allah ya mana sabati. Ina ga kowa da kowa barka da sallah. Na manta ban tura saƙon barka da sallah ba. Muna ma kowa ba kowa lokacin al'umma da suke bibiyar mu da karatuka mu barka da sallah. Allah ta'ala ya karɓa mana, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Idukum mubarak, kullu amin wa.